Taimaka muna da addu'a, ina nuhin ƙasa baki ɗai. Ƙasa tana cikin yanayi wanda babu abin da za mu yi illa mu kai goshi ga ƙasa mu wa Allah kuka, saboda kun ga bala'in da ka tunkarar Najeriya. In dai ba ku manta ba, yanzu cikin wannan satin da satin da ya wuce, bala'in da an ka yi bara, kun ga yanzu ya dawo sabo hul. Gwamnatin Najeriya na nan ta tarbi alluran corona. Ba na'am ba, ku shirya bijire ma allurar corona ko kawo ta. Wa an ka ce ku koyi da shi? Manzon Allah. Ba wanda ya ce kai koyi da shugaban kasa. In shugaban kasa ya zo ya ba da jiki ne an yi mai allura, ka zo wurin Allah ka ce shugaban kasa ni ga ya basuwa don shi ne basuwa. Wallahi duk wanda ya ba da yaro ne, ku kula, allurorin ga babu aminci inda an ka bashe su. Kasashen da sun ka bashe su mu ba mu yadda da su ba. Allah ya ce makiyan mu na, manzon Allah ya ce makiyan mu na. Mun yadda makiyan mu na ko ba mu yadda ba? Tsakaninku da Allah, matsalar allurar corona ta dame mu ko matsalar tsaro? Yanzu idan ƙasashen duniya ba su iya taimaka mana ga harkar tsaro, lahiyayyen hankali na ɗaukar cewa wai a taimaka mana da alluran corona. Corona ga ta kama ku da aka so a yi muku allurar corona. Don haka kada ku taɓa yadda a yi ma ɗiyanku alluran corona. Duk wanda ya zo da ya ma ɗiyarka allurar corona, in kana yi mai ka bashi kashi. Mu ji cewa an kama ka, misa an kama ka, allurar corona an ka ce za a wa yaronka. Manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanin ku makiyaya na, za a tambaye ku ga abin da an ka baku kiyo. Ɗiyan da an ka baka, wallahi haƙƙi na gare ka. Akwai makirci na cewa duk da hajji zakana ba a baka passport sai an yi ma allurar corona. Tsakaninku da Allah, duk wani abu wanda kake tuhumar akwai matsala ciki ne, zaka aminta da shi? Za ku samu, na ji an samu wasu munafukan mallamai, ai bijire ma wannan, bijire ma shugabanni na hannan Sakkwato, nan birnin Sakkwato, ai jahilci na, abin da ba harka ka ba ka ce kaza. Duk wanda kun ka je na irin waɗannan maganganun, mutanen da sun kai rejecting din wannan matsala, tsakaninku da Allah, cikin su akwai 'yan siyasa ko babu? Gwamnan Kogi Yahaya Bello cewa bai ma yarda da corona ba. Mu cewa mun kai akwai 419 cikin harkar corona. Gwamnonin Najeriya sun ci amanar 'yan Najeriya sababiyar corona. Shi cewa bai ma yarda akwai ta ba, kuma bai amsa allurar corona. Amma baka ji wanda ya ce jahili na ba. A samu malaman addini don ɗaya sun tattauna matsalar corona, wai ka ji wani katun banza ya ce jahilai na sun jahilci rayuwa. Ku ɗauki misali Dr. Ahmad Bamba. Duk Najeriya akwai ɗan da ya isa ce mai jahili? Malam Sani Yahaya Jingir, akwai wanda ya isa ce mai jahili? Akwai. Shak Abdulrazak Yahaya Haifan, akwai wanda ya isa ce mai jahili? Malam Musa Ayuba Luku, akwai wanda ya isa ce mai jahili? Malam Bello Aliyu Yabo, akwai wanda ya isa ce mai jahili? To suna ciki waɗannan ƴan kaɗan cikin waɗanda ni ambata, suna cikin waɗanda sun ka tattauna wannan matsala. Abinda zai ba ku mamaki, tsakaninku da Allah, ku je ku ga abinda ka faruwa birnin Kano. Ga mutuncin manzon Allah can an ci zarafin manzon Allah, ana zagin manzon Allah, ana manzon Allah jiha'i. An nemi mai alfarma sarkin musulmi ya zo ya kai ɗauki, ba wace an kai ya tattauna ba. Duk Najeriya kowa ya san matsalar da za a tattauna, wallahi sarkin musulmi bai ma san me aka cewa ba. Kowa ya san bai ma san abin da aka cewa ba, amma menene amfanin ya zo a matsayin ne na jagora na al'ummar musulmi, ya zo ya tsaya a kare mutuncin manzon Allah? Amma mai alfarma sarkin musulmi sai ya ce a'a, faɗuwar girma na gare shi ya zo wurin kare mutuncin manzon Allah. Muna lisahi sau ɗaya ɗaya sama da sau takwas sarkin musulmi na zuwa wurin taron corona. Shin corona ta hi mutuncin manzon Allah matsayi ga mai alfarma sarkin musulmi? Ku bari su ba mu amsa. Ta hi shi matsayi, ta hi matsayi, ta hi mutuncin manzon Allah. Jama'a, faduwar girma na duk duniya a gane ka ka zo ka tsaya kare girman manzon Allah. Ya ku al'umma, ya kamata mu ji tsoron Allah. Malaman Kano sun yi iya abin da suke iyawa, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Amma ku sani, matsalar Abdul Jabbar, irin usulubin malaman Kano ba shi kai mai ba. Ina kira ga malaman Kano su yi ƙoƙari, su yi hankuri, su roƙa Sakkwato a ba su malami guda don girman Allah, Abdul Jabbar ya zama tarihi. Kuna fahimta? Saboda sun yi amfani da usulubi na hankali, na basira, na ilimi, amma Abdul Jabbar bai jin irin yaren su saboda bai yi karatu gaban malamai ba. Ina yi muku rantsuwa da Allah, duk wanda ka bin karatun Abdul Jabbar ya san ba gaban malami ya karanta ba. Misali na farko, ya ɗauki hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisin Ummu Haram, cewa manzon Allah ya zo wurinta. Imamul Buhari ya ce fattaka indaha, amma Abdul Jabbar da yake maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, sai ya ce fattaka alaiha. Imamul Buhari lafazin hadisin fattaka indaha, wai sai Abdul Jabbar ya ce fattaka alaiha don ya ci mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wannan muke cewa JNI girman su ya hwaɗi. Daman ba ƙungiya ta kare mutuncin addinin musulunci ba. Tsakaninku da Allah, duk shekara ba ku ji guggun yadda mai alfarma ka yi ba game da matsalar wata, malamai su sa bakin su ayi magana, ayi kaza. To kai ga bakin ka an ce ka sa game da manzon Allah, ka ce baka iyawa, faɗuwar girma na gare ka, za ka ƙara ma wani girma. Yanzu in an ka ce wai tattaunawa da Abdul Jabbar, bijirowa da Matsalolin za a yayata su, ina yayata wa abba ta kai ba. To kenan ku ce a bai mai raddi. Duk malamin da ya zo yi mai raddi, ai sai ya tattauna maganar da yayi, sannan ya faɗi shubhat, ya ce abin ba daidai na ba, sai ku ce a tattaunawa da shi. Kuma ina yi muku rantsuwa da Allah, in mun ka bi irin wannan usulubi, wallahi bala'in ba a san inda zai kai ba. In dai ba a san ko ina ba, mu nan Sokoto muna nan da yara, yaro dan shekara 18, shekara 20, ya dibi Muawiya bin Abi Sufyan khalil mu'minin ya zage shi, ya dibi Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah bai san shi ba. Wai ku ce wai hukunci kuka jira, ai kotu ta ce kaza, kuma an kai yaudara. Shin sarkin musulmi in bai iyawa, don Allah bai kamata ya bari ba? Sai an koma an yi makirci, wai an samu wani lauya mai zaman kai ne mai kaza. Wace da sisa za a yi muku? Ita gwamnatin Kano ba a sa game da matsalar sarautu, so nawa kotu na ba da oda, ta yi watsi da oda, ta yi gaban kanta, amma don yana manzon Allah ana son a ɓadda hankalinku, don ana son wata manufa. Muna roƙon Allah, duk wanda adda hannu wurin taimaka ma wannan don ya ida wani cin mutunci ga manzon Allah, Allah ya kare shi. In alkabba gare Allah ka cire alkabban, in rawani gare Allah ka cire rawanin, in mukami gare Allah ka mai sai tarihi. Duk wanda ka jin ciyon cewa za a tuke wanda ka cin mutuncin manzon Allah, Allah ya kare shi, Allah ya walakanta shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, hadisi ne ingantacce da Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma ba'asallahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifatin illa kanat lahu bidanatani, bidanatun tamuruhu bil ma'rufi wa tahudduhu alaihi, wa bidanatun tamuruhu bil sharri wa tahudduhu alaihi. Hadisi ne da Imam al-Bukhari ya fitar. Manzon Allah ya ce ma min nabi, ba wani annabi wanda Allah ya tayar, shi ne ma ba'asallahu min nabiyyin, Allah bai taba aiko wani annabi ba, wala istakhlafa min khalifatin, ba a taba khalifantar da wani khalifa ba, illa kana lahu bidanatani, sai wace yana da tawaga biyu, yan gwagwarmayar da a tare da shi kashi biyu na, yan shamiya kashi biyu na. Waɗanne irin yan shamiya na manzon Allah? Sai manzon Allah ce bidanatun tamuruhu bil ma'rufi wa tahudduhu alaihi. Akwai tawaga da ka humurni ne da alkhairi, ta ce ranka daɗe, ba komai ya baka girma ba sai addinin musulunci. Kakanka Shehu Usmanu musulunci ya taimaka, mutuncin manzon Allah ya riƙe, ya kare girman manzon Allah. Shi na sa har gobe an ambaci Shehu Usmanu, duk ɗan da ɗiya mace ta haihuwa Afirka sai ya roƙan mu Shehu Usmanu rahama. Ka yi ƙoƙari ka zo ka kare mutuncin manzon Allah, ka yi abin da kake iyawa, duniyar musulunci ta shaide ka da abin alkhairi. Shine bidanatun tamuruhu bil ma'rufi wa tahudduhu alaihi. Sai manzon Allah ya ba da labarin shegiyar tawaga. Wace ce shegiyar tawaga? Sai manzo Allah ce wa bidanatun tamuruhu bi sharri wa tahudduhu alaihi, da wata tawaga irin JNI. Wa bidanatun, da wata tawaga, tamuruhu bi sharri, daga umurni ne da sharri. Yanzu ranka daɗe, matsayinka na mai alhurma sarkin musulmi, duniya ta ji ka zo kare mutuncin manzon Allah. Wane ne manzon Allah gare ka da za kana kare shi? Faɗa musu baka zuwa, babu ruwanka. Kuma mu za mu rubuta takarda mu nuna mun yi rejecting. Don Allah, yaren da suka yi amfani da shi haka yake nufi ko ba haka yake nufi ba? Inda yanzu shugaban kasa na ya aika musu cewa za a tattauna matsalar tsaro jihar Kano ranar Lahadi, tsakaninku da Allah, in ya aika ma sarkin musulmi cewa ya zo ya kare, ya yi magana akan matsalar tsaro, yana zuwa ko bai zuwa? Nan jihar Sokoto sarkin musulmi ya tara sarakuna da rawunna, an ka kai su Matthew Hassan Kukah yi musu jawabi akan wata matsala da ba komi ba, matsalar da wallahi in aka kwatanta, na rance da girman Allah, a ɗauki Najeriya a jirkice duk mu mutu ya fi sauƙi saboda abin da Abdul Jabbar ka faɗi. Mu rayu ana zagin manzon Allah, ana faɗa irin alfaz da ake faɗa ma manzon Allah, wai har a samu wasu munafukai, ai muna ba sarkin musulmi uzuri saboda iri ne zai ƙara. Duk wanda kun je yana faɗin haka munafukin Allah na. A ba sarkin musulmi uzuri wurin kare mutuncin manzon Allah, amma ba za, wato ya kamata mu ji tsoron Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa bidanatun tamuruhu bi sharri wa tahudduhu alaihi, tawaga wadda ka umurni ne da sharri tana zaburar da shi cewa kakka yadda ka sa bakinka, ai kai sarkin musulmi hake na kowa hake, da masu zagin manzon Allah da waɗanda ke kare manzon Allah duk naka na. In ka zo za ka yi bakin jini ga masu zagin manzon Allah. Wannan fashi ya hana sarkin musulmi zuwa. Kakku daɗa kakku ƙara saboda kashi bakin jini ga wasu mutane masu zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ce wal ma'sumu man asama Allah, wanda ke tsaruwa daga wannan bala'in shine wanda Allah ya tsare. Muna roƙon Allah ya tsare mu ga duk abin da zai sa a ci mutuncin manzon Allah mai shiru. Akwai hadisin Aisha, lokaci ya tafi. Aisha Allah ya ƙara da ita, Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin. Aisha Allah ya ƙara da ita ce da kunne na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza arada Allahu bil amiri khairan, in Allah na nufin alkhairi ga shugaba, yana so ne da alkhairi, ja'ala lahu wazira sidiqin, sai ya sa mai wazirai, wazirai ne mataimaka ne masu gaskiya, mutanen kirki, ya zama majalisar mai alhurma sarkin musulmi, mutanen da a tare da shi mutanen da za su faɗa mai gaskiya na. In dai game da mutuncin manzon Allah nasu ce wallahi mai alhurma, mutuncin manzon Allah ya hidu abin da kake magana. Yanzu wace matsala ta hiwa sarkin musulmi damuwa a cikin rayuwa ce matsalar wata. Tsakaninku da Allah, da matsalar wata da matsalar manzon Allah wahi girma?
Da matsalar wata da matsalar manzon Allah wahi girma? To amma mai alhorma sarkin musulmi yau bai da wani abu da ya dame shi, matsalar maganar wata, matsalar muta, an ce ka tahi kai, sai mu ce mai alhorma yanzu manzon Allah muka son ka dawo mu, sai mu gano masoyin manzon Allah hake, sai mu fahimci can kuskure na kai, sai a yi ma nasiha, in ka gyara sami'ina wa dana, in baka gyara ba wallahi ko ka yadda ko baka yadda ba nan za mu bi ka binin, don ba wanda an ka ce mu bi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duniyar ilimi yanzu ta shaida waɗanda an masoyan manzon Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara kare mutuncin waɗannan malaman na Kano. Wallahi in kana kallon waɗannan gwarajen matasan sai ka tuna faɗin Allah, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ya faɗi wasu gwarajen matasa, ya ce wasu matasa na samari na missa, Allah ya ce amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, mun ka ƙara musu shiriya. Allah yana nuna cewa in ka riƙe shi, in ka riƙe gaskiya, sai Allah ya ƙara ma shiriya. Don shi Abdul Jabbar ya hi tsoron su Malam Alƙasim Hotoro da su Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu da su Malam Lawal Shu'aibu da su Hayaki Hidda na Kogo sama da Allah da ya halicce shi. Jiki ne rawa yake in yaji ana magana su Qasim Al-Hotoro suna magana, saboda matasa na waɗanda kwakwalwar su lahiya lau take, babu komai ciki sai sunnar Manzon Allah. In kare muku karau hadisin manzon Allah da Aisha tace, wato Aisha take cewa idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidiqin. Wa ishkura fahimta, Allah in yana son alkhairi ga shugaba sai ya sa mai wazirai mataimaka masu gaskiya. Me ke faruwa? In nasiya zakarahu, in yammance sai su tunatar da shi, wa in zakara a'anahu, in ya tuna su taimake shi. Ma'ana in ya mance yayi kuskure ya ce zai hidda hannu ne daga matsalar manzon Allah, sai su ce a'a ranka daɗe, kai ƙoƙari a yi tare da kai dumu dumu, ka zama ma kai akan gaba, duniya ta hikaito tare da kai an ka zo wurin kare manzon Allah. Ba ta so kai za a tattauna da kai ba, ta an kai a zauna. Kuma kun san tun inda an kai kure tun farko malaman Kano sun kai kure, bai kamata su bar gwamnatin Kano ita za ta gayyato waɗanda za su halarta wurin ba, saboda ita gwamnatin Kano ba ilimi gare ta ba, kawai su kabra da kaina suka yi. Ku malamai ku za ku haɗin cewa ina an kasafkar da addinin Makka, to ranka daɗe ka aika takarda rubutu cewa kana son Saudiya ta turo ma dakkan malamai su zo Najeriya za a tattauna wata matsala, saboda waɗanda da ka gayyata galibin su ma matsalar aƙida bata dame su ba, galibin su in an ka zo matsalar aƙida za a bar su baya, ba su ya kamata a gayyata ba. In shi ya koka ya ce bai yarda a gayyato mutane da Saudiya ba, maganganun da ya karantawa da mi suke? Da larabci suke. In bai iya magana da laraba mai kashi ta matsalar addini, ya zai fassara larabci ya ce kaza aka nuhi, a ce za a gayyato laraba ya ce bai yadda ba? Tsakaninku da Allah ya shirya gaskiya? To kuma abin da zai baku mamaki, wallahi Abdul Jabbar in ka jaye littafi ka gama da shi kamar an ɗauke wutar latirin, bai da nashi abin da a cikin littafi shikenan. Duk mai son haka na kalubalance shi, in ba jotin din da ya kai ga takarda ba, ku jaye ɗaya a ce babu komai gaba gare ku gano wallahi hankona babu komai, kwafi na shi kayowa. Don shi bai son ya tattauna da waɗannan dakkan malaman. Don haka dai Aisha ta ce in nasiya zakarahu, in yammance sai su tunatar da shi, wa in zakara anahu, in ya tuna su taimake shi. JNI ta ce wallahi mai alhorma ko da uzuri gare ka to ka tura wakili, kai ba ma kai ɗaya ba, ka kira sarakuna, ka kira sarkin Zazzau, ka kira sarkin Gwandu su rake ka, a zo a gara wannan ku kun kare mutuncin manzon Allah. Shi ne ma'awa wa in zakara anahu. Sai Aisha ta ce sai manzon Allah ya ce wa iza arada bihi ghayra zalik, in Allah na nufin wani alkhairi ga shugaba, ja'ala lahu wazira su'in, sai sa ya mai miyagun wazirai, mugga, maƙetata, masharranta, waɗanda ayi mara mai ka faɗa kana faɗawa ka zama tarihi. Don wallahi mai alhurma sarkin musulmi dan nan har shekara nawa tarihi ba zai manta cewa an taɓa tahowa kare mutuncin manzon Allah kace babu hannunka ba, ka bar ma kanka bakin tarihi a duniya. Tsakaninku da Allah ya bar bakin tarihi ko bai bari ba? Duk wani munafikin Allah dan naira tahi Allah da zai ce ai mun bashi uzuri, yanzu don ka bashi uzuri ga matsalar manzon Allah, wai ka bashi uzuri ga matsalar manzon Allah. Don haka sai Aisha take cewa sai manzon Allah ya ce wa iza arada bihi ghayra zalika ja'ala lahu wazira su'in in nasiya lam yuzakkirhu wa in zakara lam yu'inhu. In yammanta ba zai tunatar da shi ba, in ya tuna ba zai taimake shi ba. Ya Allah muna roƙonka ka taimaki addinin musulunci, ka taimaki musulunci da masu taimakon musulunci. Duk wanda ka kulla ma addini sharri Allah ka kare shi, duk wanda ka taimakon addini Allah ka taimake shi, duk shugaban da ka son ya kawo ma al'umma ta ci gaba Allah ya taimake shi. Yanzu ba ku shan mamaki sai watan Sha'abana ya kama, sannan ku ji gugun ya ta yawa mutuncin sarkan musulmi na aka so a ci don ganin wata magana ce ta za mu ce wallahi muna lema maka shi munafikin Allah da ana magana mutuncin manzon Allah ba mu ji bakin ka ba. Don shi kullun ina so in kuka yi sujuda ku roƙan ma malaman Kano Allah, Allah ya ƙara ƙarfafa su, saboda waɗannan sun girgiza tuta ta addinin musulunci. Wallahi duk wanda yake da adifa yake da jin addinin musulunci yana da shu'ur cikin zuciya te, in ya kalli waɗannan matasan to ba abin da zai sai ya gode ma Allah. Amma arzikin da Abdul Jabbar yayi ba Sakkwato yake ba, wallahi da yanzu ya zama tarihi.
Da yanzu ya zama tarihi. Saboda haka muna miƙa ƙoƙon baran mu don girman Allah su taimaka su ari mutum guda Sakkwato, su ari mutum guda Sakkwato su gani in Abdul Jabbar na ko magana. Wallahi irin hanyar da ya bi irin ta aka bi wa Abdul Jabbar. Amma waɗannan malaman da kun kawo mai malamai na waɗanda ko yaushe abin da suke kallo, don har yanzu ni har yanzu maganar da aka yi, duk raddin da aka wa Abdul Jabbar, kun san abin da na ɗauka? Ana kwato mutanen da ya samu shubhana, don duk wanda ya zo raddi matsalar da Abdul Jabbar ya tattauna ita ta yaka walwalewa. Har yanzu ba a yi magana akai ne ba, shi ta kwan damage ya kamata ku yi mai, kuma ba ƙarya za ku yi mai ba, tunda Allah ce wala yajri mannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku fara tattaunawa akan matsalar Abdul Jabbar, ku ɗaga shi a mizani na sikeli na adalci, a kwatanta shi a gani ɗalibin ilimi na na farko, in ɗalibin ilimi na mi ya iya, Qur'ani ya iya ko hadisi ya iya ko fiqh ya iya, ku jaye ku haɗa shi da ɗalibi guda a yi larabci na minti 10, wallahi ku gano cewa ko 'yan islamiyya sun yi Abdul Jabbar gane karatu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.